Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Faɗa ya mata ba kaɗan ba wanda bata taɓa gani a tattare da shi ba, fushi sosai wanda ko ranar da ya kori Bahijja daga gidan bai yi kwatankwacinsa ba. Anty Umma na gefe tana ba shi haƙuri, Sauda kam kanta na ƙasa tana turo baki. Ranta ya cika ya tumbatsa da fushi da tsana. Wata irin baƙar tsana zuwa ga ran da dai da rana zuwa ga ran da dai da rana da ya bai taɓa da rana ɗaya bai taɓa ganin ta da wani ido wanda ba na soyayya da fatan alkhairi ba. Yana gama mata faɗa da gargaɗin ɓacin rai mai tsanani wanda bata taɓa ganin sa ba. Matuƙar ya ƙara jin ko kallon banza ta yi wa Bahijja, to lallai za ta yi bayani. Ya kaɗa kanshi ya bar gidan. Yana fita Sauda ɗin ta fara kumfar baki da zage-zage. Anty Umma ta ja ta zuwa cikin ɗakinta tana lallashinta. Ta ce, "Ke me kika ce ne na baka na zuba? Ki ƙyale su. Duk wani ɓaɓatu da suke yi na ɗan lokaci ne fa. Ki daina wani ɓata ranki akan waɗannan abubuwa. Ko baki ji me malam na kogi ya ce ba?" Nan da nan fuskar ta ta yashe ta saki wani irin murmushi. "Mantawa nake yi wallahi. Mantawa nake yi wallahi yadda baba yake haƙiƙancewa yana nuna wannan shegiyar yarinyar marar tushe ta fi ni muhimmanci a wajen shi. Ba ƙaramin baƙanta min rai yake yi ba." Anty Umma ta ce, "Kwantar da hankalinki, nan da ɗan ƙanƙanin lokaci ne." Sauda ta gyaɗa kai tana murmushi. Wani abin mamaki hakan tana ji sam bata wani ɗoki game da tafiyar da za ta yi. Tun ta tuna lokacin da za ta tafi Zaria makaranta, ba ƙaramin farin ciki da murna ta yi ba. Har kasa bari ta yi gari ya waye saboda ɗoki. Gani ta dinga yi kamar garin ba zai waye ba balle ta tafi. Amma yanzu da take zaune a gefen katifarta tana kallon mama tana haɗa mata kaya a cikin madaidaiciyar akwatin matafiya, zuciyarta ta cika da fatan ta ɗaga baki ta ce mata ta fasa tafiyar, amma bata so ta yi disappointing ɗinta ba. Mama ta ɗauko tafiyar ta Abuja kaɗai ce za ta samar mata da farin ciki da take buƙata. Bahijja kam bata sani ba don bata jin tafiyar a cikin ranta sam, duk da cewa wani ɓangaren na zuciyarta yana son ta tafi ɗin. Dare suka raba da mama ɗin talking about nothing and everything. Ita kanta mama ɗin ƙarfin hali ne da fatan samun farin ciki da kwanciyar hankalin Bahijja kawai ya sa ta dage a yi tafiyar. Amma da ba don haka ba, da ba za ta taɓa iya barinta ta tafi ba. Sai dai idan ta yi tunanin duka tafiyar ba za ta wuce sati 2 ba, sai ta ji sanyi da ƙarfin gwiwa. Hopefully kafin Bahijja ɗin ta dawo daga can komai na makaranta zai kammala yadda tana dawowa za ta tafi abinta. Baban nasu ma abin da ya ce kenan da ya zo a ranar da daddare. Suka yi sallama da Bahijja ɗin, ta riga ta yi sallama da duk wasu abokananta da 'yan uwa da ya kamata. Washe gari tun da ta yi sallar asuba ta kasa komawa barci. Wani irin fargaba da tsoro suka cika ta. Ta hau jan hailala da sallallami a cikin ranta. Zuwa ƙarfe 7 na safe suna bayan motar Hajiya Maimuna Matrix. Su mama da Rabi suna daga waje suna ɗaga musu hannu. A haka dai direba ya ja motar suka tafi. Bahijja ta maida kanta kan kujera ta kwantar tana kallon unguwa da garin da ta taso a ciki. Ta layin gidansu suka bi, tana hango ƙofar gidan daga can cikin lungu, ko buɗe gidan ma ba a kai ga yi ba. Ta dinga tunano irin rayuwar da ta yi a cikin wannan gidan.
Farin ciki da baƙin ciki da aka haifar mata a gidan, sai dai koma me ya faru, har yau tana son mutanen da ke cikin gidan. Har yau kuma tana ɗaukar su a matsayin iyaye, yayye da ƙanne. Bahijja ta san cewa kowanne abu ya faru a cikin rayuwar mutum yana da dalili kuma yana da amfani. Tana da yaƙinin barinta wannan gida yana ɗaya daga cikin zanen ƙaddararta da bata isa ta goge ba, ko ta dalilin su Anty Umma ko ba ta dalilin su ba. Idan lokacin barinta gidan yayi, zata bar shi ne, don haka bata riƙe su a cikin ranta ba. Basu yi nisa da barin Daura ba kiran Yaya Abbas ya shiga wayarta. Ta ɗaga da muryarta da tayi sanyi saboda kasala da bata gama barinta ba tace, "Hello, barka da safiya yaya." Yace, "Barka dai 'yar ƙanwata, har kun tafi ne?" Tace, "Yanzu muka ɗauki hanya dai." Yace, "Okay, yayi kyau. Allah ya tsare hanya." Tace, "Amin. Ka koma ka kwanta haka nan. Daga jin muryarka na san jiya ka daɗe baka yi barci ba." Yayi 'yar dariya, kamar kuwa kin sani. Wani project ne nake yi da nayi submitting ɗin shi cikin satin nan, shikenan na gama aikin da zan yi a nan kuma sai kuma na je wajen sabon aikina. Ta lumshe idanu tana murmushi, what a good news to hear tun da farar safiyar nan. Ta ji spirit ɗinta ya yi sama ta ce, Na ji daɗin jin hakan kuwa. Yanzu dai ka samu ka kwanta ka yi barci. Kada ka zo kanka ya dinga yi maka ciwo. Zan kira ka idan mun sauka." Tuni idanuwan shi sun fara yi mishi nauyi, da ƙyar ya samu kuzarin ɗaga baki ya amsa mata da "Shikenan, ku sauka lafiya." Sauran maganar ta ƙare mishi a baki sounding Sauran maganar ta kakare mishi a baki, sounding gibberish, saboda barcin da yayi awon gaba da shi. Ta bi wayar da kallo tana murmushi tare da girgiza kai a hankali. Da ba don Yaya Abbas ɗin is a manly mutum ba, ai da sai ta kira shi cute. Ta ɗan saki 'yar dariyar tunanin da ta yi, ta kashe wayar ta saka a cikin ƙaramar jakar hannun da ta riƙo. Ita ma idanu ta lumshe tana fatan samun barci da bata riga ta yi ba. A Kano suka tsaya aka sai mata cupcake da lemu a wani shago saboda bata karya ba suka fito. Suka ci gaba da tafiya sai da ta shaƙi barcinta son ranta sannan ta farka. Hajiya Maimuna ta mata murmushi a tausashe ta ce, "Har kin tashi?" Ta gyaɗa mata kai tana sarkin murmushi a ɗan kunyace. Ta miƙa mata lemun da cupcake, ta samu ta ci guda biyu ta kora da lemun. Bata cika cin abinci ba idan za ta yi tafiya, musamman doguwar tafiya irin haka. Ƙarfe 2 suka shiga cikin garin Abuja, tuni jikinta ya gama yin liƙis, rabon da ta yi doguwar tafiya irin haka har ta manta. Ƙila ma bata taɓa yi ba. A Gwagwalada suke zaune, wani madaidaicin gida flat mai kyau da tsari. Suna fitowa daga cikin motar wasu yara mata biyu, shekarunsu da basu wuce 12 ba, suka fito daga can cikin gidan suna ihu. "Oyoyo Mamsi." Hajiya Maimuna ta tare su da murnarta. Ta ɗaga su sama tana juyi da su kamar wasu ɗiyar roba. Sai da suka gama tsallen su da murna, Bahijja tana gefen su tana kallon su, fuska cike da murmushi suka jiyo suna kallon ta shirko-shirko. Hajiya Maimuna ta yi murmushi tana kallon ta tace, "Baƙuwa muka yi, ku mata sannu da zuwa." Ɗaya daga cikinsu, wadda Aminatu ta fi kyautata zaton ita ce babba kuma mai kunya, ta ƙara matsawa jikin mahaifiyarta ta lafe. Ɗayar kuwa sai ta matsa kusa da Bahijja ɗin, tana ƙare mata kallo. Daga ƙarshe sai ta juya cikin gida da gudu abinta. Hajiya Maimuna ta girgiza kai kawai. Ta kama hannun yarinyar jikinta ta yi wa Bahijja jagora zuwa cikin falon su. Direban ya bi su da kayayyakin su. Falon gidan madaidaici ne, saitin kujerun leather da suka fara nuna alamun sun ga duniya amma ba can ba. Dining table, kayan kallo, show glass da fulawoyi, sai 'yan ƙananan tarkace. Wata tsohuwar mata ta fito daga cikin wata ƙofa tana wa Hajiya Maimuna sannu da hanya. Bahijja ma ta gaishe ta. Bayan sun gama gaishe-gaishe ɗin, ta umarci tsohuwar da ta kira 'yar Dudu akan ta kai ta ɗakin su Baraka. Ta juya ta kalli Bahijja ta ce mata, Ki yi haƙuri fa, sai dai mu miki masauki a ɗakin yara don babu empty ɗakuna. Ina fatan babu matsala. Bahijja ta girgiza kai da sauri ta ce, babu matsala ko kaɗan. Nan ‘'yar Dudu ta mata jagora zuwa ɗaki. Ɗaki ne mai faɗi haɗe da banɗaki mai sai katifa babba yashi a tsakiyar ɗakin. Akwatuna saiti guda a can gefe, sai desk na karatu. Ta samu gefen katifa ta zauna tana rage kayan jikinta. Waya ta ɗauka ta kira duk wasu da ya kamata ta sanar da su sun sauka lafiya. Sannan ta miƙe ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala. Tana sallame sallah ‘'yar Dudu ta sake shigowa ɗakin ta ce mata, Hajiya ta ce idan ta gama abin da take yi ta fita falo za su ci abinci. Ta ce mata to. Bata san ya yanayin gidan nasu yake ba, don haka da ta tashi ta ninninke abin sallar sai bata cire hijabin jikinta ba ta fita haka nan. Ta kula akwai ƙofar ɗakuna biyu a nan gefen ɗakin da aka saukar da ita. Daga can kuma ƙofar shigowa falon inda ‘'yar Dudu ta fito ɗazu, nan ne ta fi kyautata zaton kicin ne. Ta samu Hajiya Maimuna a falo a zaune har ta canza kayan jikinta zuwa na shan iska. Yaran ɗazu 'yan mata suna ta guje-guje a falo. Sai wani yaro daga gani ƙaninsu ne kwance a tsakiyar kafet da aka baza a falo. Hannu riƙe da remote yana ta kamo tashoshi a talabijin da ke aiki a falon. Bahijja ta samu ƙasan kujera da Hajiya Maimuna take zaune ta zauna ita ma. Hajiya Maimuna ta ce mata, haba ke kuwa, zauna a kan kujera mana. Ta girgiza mata kai kawai. Suka zauna shiru tana kallon yaran da take ta wasannin su. Can sai ga ‘'yar Dudu da tire a hannu. A nan ƙasa ta baze musu kayan abinci, ta ja ƙaramin teburi ta ɗora duk abin da ta zuba. Ta ja shi zuwa kusa da Hajiya Maimuna ta ajiye mata. Ita kuma Bahijja aka ajiye mata plate cike da jollof ɗin macaroni, an ɗora soyayyiyar agada a kai. Dafaffen ƙwai da haɗin coleslaw, sai lemun Five Alive da aka tsiyaya a cikin dogon kofi na gilashi ya ɗauki sanyi ƙarara. Bayan ta gama yi wa ‘'yar Dudu godiya, ta yi bismillah ta fara cin abinci a nutse. Hayaniyar da yaran suke yi ta fara yawa, kanta har ya fara juyawa. Ta kalle su idanu a buɗe cike da tsoro lokacin da ta ga ɗaya daga cikin yaran ta kusa bi ta kan ruwan cikin yaron da yake kwance. Hajiya Maimuna ta daka musu tsawa tana ce musu su bari, amma sai ta ga su ko a jikinsu ma. Suka ci gaba da hakan kuwa kujeru da tsalle-tsalle suna zagaye falon. Da ta yi ta yi su bari ba, sai kawai ta ci gaba da cin abincinta. Kusan a lokaci ɗaya suka gama cin abincin, ta tashi ta haɗa kan kayan ta nufi kicin da su. Ta tafi kicin da su. ‘Yar Dudu na gaban gas tana juya ruwan miya, ta bi ta da kallo cike da mamaki ta ce, ai da kin bari na zo na ɗauko kayan da kaina. Bahijja ta girgiza kai a hankali tana ɗan murmushi ta ce, babu komai ai. Ta tsaya tana ƙarewa kicin ɗin kallo, madaidaici ne da duk wasu kayan wuta a ciki, har idanuwanta suka sauka a jikin sink. Ta ƙarasa wajen ta fara ƙoƙarin wanke kayan. Duk yadda ‘'yar Dudu ta yi da ita akan ta koma falo ta bar mata kayan, ƙi ta yi, haka nan ta ƙyale ta. Ta kalle ta ta ce, ke ‘'yar uwar Hajiya ce? Bahijja ta ɗan rausayar da kai gefe kafin ta yi murmushi ta ce, eh, za ki iya cewa haka, ni ɗiyar ƙawarta ce Halima. ‘Yar Dudu ta yi fara'a ta ce, Halima ta Daura? Ai kuwa ina ta ji tana yawan ambatonta. Bahijja ta gyaɗa kai tana ɗan murmushi. Suna ‘yan hirarraki har ta gama wanke-wanken kayan ta kife su a jikin kwandon kayan wanke-wanke. Sannan ta koma falo Hajiya Maimuna ba ta nan. Zuwa yanzu yaran sun daina guje-guje, kowannensu yana zaune da kwanon abinci yana ci. Wajen yayi kaca-kaca yadda ka san ba 'ya'yan bil'adama ke cin abinci ba. Babu wanda ya ɗaga kai ya kalle ta a cikinsu har ta samu waje a kan kafet ta zauna. Hajiya Maimuna ta sake fitowa daga wata ƙofa daga damar falon. Waya manne a kunnenta, da alama da mai gidanta take yin waya. Ta zauna a inda ta tashi tana mai ƙwalawa ‘yar Dudu kira.
Ta fito daga kicin tana goge hannunta mai lema a jikin zanin jikinta. Hajiya Maimuna ta ce, "Wai ina su Habiba ne suka yi? Tunda na dawo ban ji ɗuriyarsu ba." 'Yar Dudu ta ɗan duka ta ce, "Ai tare suka fita da mai gida Zayyan tun ɗazu kamar wajen sunan abokiyar aikinta ɗin nan da ta haihu ya je kai ta," duk da cewa dai bata yi maganar ba.